Juna, kuma 'yan uwa masu jin tsoron Allah su kasance 'yan uwa mataimaka ma juna a wajen ɗaga kalmar Allah, a wajen yaɗa addini. Babu shakka, ta hanyar riko da addini, ta hanyar haɗuwar musulmai gaba ɗaya, to shine zai ƙarfafa musu su ci nasara ga maƙiyansu, shine zai ƙarfafa musu su yaƙi shaiɗan, shine zai ƙarfafa musu ga maƙiyansu, shine zai ƙarfafa musu ga duk wanda yake son ya ga baya ga musulunci. Muna gode ma Allah subhanahu wataala. A taƙaice, ya ku bayin Allah, wannan hutuba a taƙaice tana bayani akan haɗuwar musulmi gaba ɗaya su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ga dukkan abin da ya shafi rayuwarsu ta duniya, ga dukkan wani al'amari wanda ya tunkaro su na rayuwar duniya, ga dukkan wasu ayyuka, duk inda sun ka samu kansu a cikin sauƙi ko a cikin tsanani, ya zamo mumine a wuri guda suke, manufarsu ɗaya, tafiyarsu ɗaya, manufarsu ɗaya, aikinsu ɗaya, ba wanda zai koma gehe, shawarwarinsu ɗaya, da kuma duk abin da zai gudana a musulunci za su shi gaba ɗaya bai. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah mafi gaskacin tsoron Allah, sannan ku yi gaugawa a wajen neman rahama Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yarda ta. Ba za a samu yarda Allah ba, ko kuma ba za a samu gafara zuwa ga Allah ba, sai manufa ta zama ɗaya zuwa ga Allah a wajen riko ga addini, a wajen fahimta addini, a wajen aiki da addini, a wajen haɗo ku, ku karan kanku zukatun ku zama duk abin za ku yi a musulunci ɗaya za ku yi. Ba wannan ya kuma gehe yana zagin wannan ba, wannan ya kuma gehe yana gigar da wannan, wannan ya kuma gehe yana ɓacin wannan, wannan ya kuma gehe yana munafuci da wannan, yana ganin wane bai cancanta in bi shi sallah ba, wane bai cancanta mu zauna wuri ɗaya da shi ba, don ɗaya rayuwa ta duniya. Don babu wanda al'amarin lahira zai sa ni ba zan zauna majalisar su wane ba, ba zan hulɗa da wane ba, babu. Duk abin da zai kawo wannan ɓaraka, rayuwata ta duniya kawai, neman duniya kawai, da rataya zuwa ga duniya, shi zai kawo saɓani a tsakanin muminai, ya zama su zama maƙiyan juna tun daga nan duniya. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ya ku bayin Allah, ku sani annahu la yanalu min indihi min as-sa'ada, ba za ku samu wani arziki a wurin Allah ba, ba za ku samu ɗaukaka a wurin Allah ba, ba za ku samu cin nasara ga dukkan al'amuranku a wurin Allah ba, face sai kun kasance masu biyar umarnin Allah subhanahu wa ta'ala dare da rana. Duk inda za ku samu kanku, hanyar kasuwanci, hanyar siyasa, hanyar wasu ayyuka, sai ku kasance kuna masu biyar umarnin Allah a cikin duk inda kun ka samu kanku, kuma ku zamo a dunkule wuri guda, manufarku guda, fatanku ya saba, ra'ayinka ya saba, amma a addinance manufa guda ake tafe da shi. Abin da kake ra'ayi daban, abin da wancan yake ra'ayi daban, amma dai a musulunci, a addinin musulunci, to manufarku guda, tafiyarku guda, burinku guda. Me manufarku? Addini ya ci gaba, addini ya ɗaukaka, kar a saki kafa wani maƙiyi na waje, na ciki ko na gida, ya samu kafa wanda zai tunno kai ya ci mutuncinku, ko ya rarraba ku, ko ya raba ku da addininku. To ba za ku samu cin nasara a wurin Allah ba sai kun kasance masu biya ga dukkan al'amura na Allah, sannan kuma sai kun yi riko da shirya Allah wadda yake ku nemi shirya a wurin shi ya shirya da ku. Idan kuka nemi shirya ta addini a wurin Allah ya shirya da ku, to al'amuranku Allah zai muku gatanci gare su. Duk abin da kuke buƙata, in dai kun ka riƙe addini, kuma kun kai dogara cewa Allah shi kaɗai ya isa ya biya maka bukatocinka, shi kaɗai ya isa ya biya muku bukatocinku, to shi ku dukkan al'amuranku sai ya ga ya iya shi adda abi ne, kuma shi zai yi abin, kuma shi zai biya muku bukatocinku. Allah shi biya mana bukatocin mana alkhairi. Sannan wal wuqufu inda hududihi, sannan da tsayuwa a wurin dukkan iyakokin da abin da Allah ya ce a tsaya ka a tsallaka, ka tsaya nan. Ba abin da za ka yi na rayuwa ta duniya, babu shi wanda addini bai ce ga yadda za ka yi ba. Kuskure ne ga musulmi ya ce babu addini a cikin siyasa. Dole ne sai an sa addini a cikin siyasa.
Domin an ka ce babu addini a cikin siyasa, sai a bar maƙiyanku su yi siyasat, bayan sun yi siyasat kuma su hana muku gudanar da addini a wani lokaci. Asalin siyasa mulki, mulki kuma addini ya zo da mulkin, kuma addini ya zo da yadda tsara mulkin, da yadda za a mulkin, da mai mulkin, da waɗanda zai mulka, duk addini ya tsara su. Sai dai in kai mai mulkin ka kauce ma addini, ko in ku mabiya kuma kun kauce ma addini, to wannan sai Allah shi ƙyale ku da hankalin kanku, ya ƙyale ku da dubarar kanku, kuma da hankalin ku dubarar ku ba za su amfana da ku da komai ba, ba za su kula da ku da komai ba. Saboda haka ya ku bayan Allah, da kuma sauna da gami faɗawa daga cikin hushin Allah subhanahu wata'ala, da kuma sauna da faɗawa daga abin da duk Allah bai so, to ka nisance shi, ka nisanta zuwa gare shi. Allah subhanahu wata'ala ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Ya ku bayan Allah mu'mini, ku yi riko da ya giya Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Kuna musulmai gari guda, ƙasa guda, yare guda, amma kuma ku rarraba. Kai ka ce naka ɓangare kai, wanga ya ce naka ɓangare ya kai, ba kuma abin da ya raba ku sai sha'anin rayuwa ta duniya. To kar ku yi haka nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku a lokacin da ba ku karɓi musulunci ba. Za ka yi ƙiyayya da wannan, za ka yi ƙiyayya da wannan, saboda ba ka fahimci addinin ba. To a cikin ganin dama Allah da ikon shi da iyawa ta, sai ya haɗa ku wuri guda, masallacin ku guda, alƙibla ku guda, manzon ku guda, ƙur'anin ku guda, Allah da ya halicce ku kuma guda. To ku zamo a haka nan. Allah ce to ku tuna lokacin da kuke maƙiyan juna, wanga shi na ƙiyayya da wannan, bai biya wannan sallah, wanga bai zuwa gidan wani, wanga bai mu'amala da wani, amma gaba ɗaya sai Allah ya zaka ya haɗa ku wuri guda, sai kun ka waye gari a cikin ni'ima Allah kuna musulmai wuri guda. Za ku taru ku yi aiki na addinin musulunci a wuri guda a ɗungume, babu tafarruki. Duk inda aka ce za a yi wani aiki, shawara za a yi, wani abu za a yi na musulunci, za ku zama wuri guda za a yi, saboda za ku yi saboda Allah a cikin ikon shi da gana shi ya fahimtar da ku addini, ya gane da ku gaskiya, ya gane da ku riko da gaskiya da aiki da gaskiya shine zai tsiratar da kai daga nan duniya har zuwa ranar alkiyama. Sai kun ka haɗu, kun ka haɗe wuri guda, kun ka zama tsintsiya wuri ku guda, ba wani makin Allah wanda zai zo shiga tsakaninku bale ya raba ku da addinin ku. To Allah ya ce kun ka waye gari a cikin ni'imar Allah kuna ƴan uwan juna. Al-i'tisam, riko da addini, huwa tamassuk, wal hablu huwa sababu. Yaki Allah amintatta shine dalilin wanda zai sadu da kai ga abin da kake nema a wurin Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce abin da ake nufi da yake Allah shine alqur'ani, riko da alqur'ani. Wasu suka ce riko da manzo, wasu kuma suka ce riko da musulunci. Dukkan wannan dai gaskiya ne, kuma duk manufa ɗaya ta: riko da addini, riko da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da kuma riko da abin da addinin musulunci ya zo da shi. Duk manufa guda ta. Wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku riko da yake Allah gaba ɗaya, ku dunkule wuri guda, ku cije, ku daure. Dan mi? Kar ku saka ma wani kafiri na gida ko na waje, na ciki ko na waje, ya samu shigowa cikin ku, ya farraka ku, ya rarraba ku ga addinin ku. Musamman irin wanga lokaci da muke ciki, ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah a matsayin muna musulmai, muna muminai. Kana wanga fati, wanga yana wanga fati, to kada wani abu ya same mu ya rarraba mu, mu koma a gidan jiya. In ce ba zan bi wannan sallah ba, ba zan bi wannan sallah ba, don wani wanga ya ɓangare, wanga yana ɓangare. To kan mu kuskura mu yi haka ne. Idan muka yi haka nan, wallahi maƙiyanmu za su ji daɗi, shedan zai ji daɗi. Don mi? Musulmi an rarraba kawunansu. Kaga kenan duk wani mai son ya shigo a cikin kafa ga addini, ya samu kafa ya cutar da addini, ya aibanta da addini, zai samu shigowa. Don ita ta kai mu ga wanga lokacin da muke ciki, mun saki addini, mun ƙi riko da addini 100%, muna wasa da addini. Kowane kafiri na duniya an yi ta wa aka su kama gaba? Musulunci da musulmai. Yau duniya kahirai ba abin da abba su sai musulunci da musulmai. Me ka wannan? Na daga cikin sakaci da addini, na daga cikin sakaci riko da addini, na daga sakacin rashin fahimta addini irin yadda ya tsara. Duk shi ya ka haka. Ga rashin aminci, Ga tsoro, duk rashin riƙonmu da addini da sakacinmu da addini da rauni da agare ya same mu a cikin imaninmu, shi ya sabbabban muna wannan tashin hankalin da muke ciki. Da za mu dawo mu dunkule wuri guda, manufar mu ɗai, ko da tafiya ta duniya ba ɗaya ba, amma dai addini ya zama manufar mu ɗaya, zukatunmu ɗaya, to ba za mu samu wani cikas ba ko wani kuma tashin hankali tsakaninmu da kafirai maƙiya addinin musulunci. Wa hablullahi wal Qur'an. Na'am, ya ce huwa hablullahi almatin. Kuma amarahum bi tadhakkur bi ni'mati alaihim. Allah umarci mutane bayan shi mu'mini su tuna ni'imar da Allah ya yi musu da tamamu ala din, na cewa Allah ya riga ya cika musu addini. Tun da manzo sallallahu alaihi wasallam karanta wannan aya ta al yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum wala takhshawhum khashawni al yawma atimmu ni'mati alaykum al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan. An rige an cika addini, babu wani abin, wani hukunci na ayi ko a bari wanda zai zo daga baya a cikin addini. An rige an kammala addini, an cika addini, da kuma turo manzo sallallahu alaihi wasallama har yanzu a cikin addini. Bayan Allah, wato mai riko da addini in muna son mu samu cin nasara a wurin Ubangijinmu. Allah ya ce ya haɗa kawunan mu bayan can mun kasance maƙiya juna. Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, ay ikhwanan fil islam, kuma kasance ƴan uwa a cikin addinin musulunci. To wanda kai ɗan uwa a cikin addinin musulunci, ba wai na garin ku ba, a'a, musulmi duk inda yake a cikin duniya to ɗan uwa ne ga musulmi duk inda yake a duniya, da musulmi America da musulmin nan da ko'ina, to a musulunci ɗan uwa ne masoya juna. Allah ce kuntum ikhwanan, kun kasance ƴan uwa a cikin addinin musulunci. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, ay ikhwanan fil islam wa mutahabina fillah, kuma kuna masu soyayya zuwa ga Allah, kuna masu soyayya ga Allah. Saboda haka fa akbaru ni'ami, mafi girman ni'ima wadda Allah zai wa ɗan adam ita ce ni'imatul islam, ita ce ni'imar musulunci. Babu wata ni'ima wadda Allah zai yi ma wadda kai ƙarshe babban ni'ima Allah shi ma ita ce ni'ima ta addinin musulunci. Ni'ima ta kuɗi, ni'ima ta duniya, ta yadda za ka yi abin za ka yi, amma ni'ima ingantatta, babban ni'ima wadda Allah zai wa bawa ne, ya yi mai ni'ima ta addinin musulunci, ya zama cikin musulmai ko masu aiki da musulunci, masu riko da musulunci. Sannan kuma wal ijtima'i alaihi, da kuma haɗuwa wuri guda akan musulunci. Haɗuwan mu wuri guda akan musulunci shi ma wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Mu haɗu a masallacin nan mu, mu haɗu a makarantun nan mu, mu haɗu a majalisoshin mu, wurin zaman mu, mu haɗu a wurin kasuwancin mu, da me ya tara mu? Dukkan musulunci shi wani ya tara mu. Ba mu da abin da za mu tinƙafo da shi a wurin Allah in ba mun riƙi wannan musuluncin ba. Babu wata hujja wadda za mu kawo a wurin Allah a ranar alkiyama in ba mun yi riko da wannan addinin musulunci ba. Dukkan wannan abu da muke samu zinatul hayatid duniya, rayuwa ta rayuwa ta duniya kawai, kuma da kai amfani da ita, kan riƙe ta, kan manta da musuluncinka, ka yi jifa da karanta su ta musuluncinka, to babu shakka ka yi hasara kuma ka taɓe ranar alkiyama. A cikin Sahih Muslim an samu wani hadisi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah yarda lakum thalatha, Allah ya yarda muku abubuwa guda uku, wa yakrahu lakum thalatha, kuma ya kyamaci ku aikata abubuwa guda uku. Fa yarda lakum, ya yarda da ku, ya amince muku, an ta'buduhu, ku bauta mai shi shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kuma kada ku hada shi da komai a wurin bauta. Allah ya yarda shi kadai zaka bauta mishi, shi kadai zaka nemi bukatocinka gare shi, shi kadai zaka nemi duk abin da zaka nema duniya. To kaga wannan, idan ka kauce ka je ga wani don kasuwancinka, don aikinka, don wani abin zaka nema na duniya a wajen wani mahalicci ka neme shi, to ka kauce ma hanya kuma ka saba ma wannan magana. Allah ce ya yarda muku abubuwa guda uku, ku bauta mishi shi shi kadai, kada ku haɗa shi da kowa a wurin bauta. Sannan ya ce wa an tahtasimu Bi hablillahi jami'an, kuma ku yi riko da yake Allah gaba ɗaya, ko Qur'ani ko hadisi ko manzo, duk dai gudatta, duk kuma kowane gaskiya na. Ku yi riko da abin da Qur'ani yake karantar da mu, shine wato abin da zai sa Allah ya so mu kuma ya riƙe mu bayan shi na ƙwarai. Ya ce wala tafarraqu, kada ku kuskura ku rarrabu, ku zama wannan yana baƙin ciki da wannan, wannan yana baƙin ciki da wannan, wannan ba abin da ke fata da wannan sai hasara ta same shi, wannan yana son ciwo ya same shi, ko wani rashin lahiya ya same shi, ko wani abin tashin hankali ya same shi. Wannan ba ɗabi'a ta ta musulmi ba. Musulmi duk inda yake ɗan uwan juna ne, kaman gaɓar jiki ce. Lokacin da harce guda ya samu rauni, to kowace gaba a cikin jikin mutum za ta san cewa lalle wuri guda bai da lahiya. To haka aka buƙatar lokacin da ɗan uwanka ya samu hasara, ka tanya shi baƙin ciki. Lokacin da ya samu alkhairi, ka tanya shi farin ciki. Lokacin da ya samu akasin wannan, to ka zamo dai manufarku guda. Yanda baka son tashi hankali da hasara da abin da ya kamata shi wanda baka so, to kai ma ka kyamaci wannan ga ɗan uwanka musulmi. Ba kullum kana gurin ɗan uwanka musulmi wani abu ya same shi na hasara ba ko na baƙin ciki don ka yi kuka ko ka yi dariya. Wannan ba ɗabi'a ta ta musulmi ba. Ɗabi'a musulmi ya zama duk abin da ya samu ɗan uwa ne na tare da shi, ko na waje ko na wata ƙasa, to ya ji baƙin ciki ga abin nan da ya same shi saboda ‘yan uwantaka ta addinin musulunci. Na'am, ya ce wala tafarraqu, kada ku kuskura ku raba, wanga shi koma gehe, wanga shi koma gehe. Thumma naha subhanahu wa ta'ala an tafarruq ahli islam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yayi hani ku rarrabu, musamman kuna musulmi ɗinku, da yake magana ta maimaita. Bi qaulihi wala tafarraqu, da maganar Allah subhanahu wa ta'ala ce kada ku rarrabu. Wa zalika li'anna tafarruqu, domin rarrabuwar kawunan musulmi su koma gehe, sababul fasha, yana sanadin alfasha, tashin hankali, abin da ba su ya samu a cikinsu ko ya auku a cikinsu, kuma wa minhu yadkhulul aduwi, kuma kafa ta wadda maki zai shigo ciki ya rarraba su. Rarrabuwar kawunan musulmai haɗari ne ba ƙaramin gaske ba wallahi. Ya ku jama'a, mu ji tsoron Allah, mai hankali da wannan rayuwa ta mu ta duniya. Rarrabuwa musamman ga irin wannan halin da muke samu kanmu shine na siyasa. To mu ji tsoron Allah, duk da rabuwa akan fati, amma a musulunci ne, a aiki na musulunci, haɗo mu ta musulunci, shawarwarinmu na musulunci, to wai zan mu haɗu wuri guda a matsayin ka kana musulmi ɗan uwana, matsayi ina musulmi ɗan uwanka, ko da ba manufar mu guda ba abin da ya shafi fati, ya zama ina zuwa a nemi shawara gare ka a musulunci, kana zuwa ka nemi shawara a musulunci. Wannan don rayuwar duniya ce. Yanzu wannan yana wannan fati, kafin a jima ya tashi ya koma wannan fati, shi ma wancan ya dawo ya koma wannan fati. Wannan misali rayuwar duniya kenan. Ka je kai ta fafataka, ka zagi dan uwanka, ka aibanta ma dan uwanka musulmi. Inda ka aibanta ya can, kafin a jima ya dawo nan, shi ko kafin a jima ya koma can. Kuma ba abin da wannan kawai rayuwa ta ta duniya, don neman rayuwar duniya na kawai. Allah ta'ala shi gafarta mana. Saboda ka bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu san duk abin da za mu yi musulunci na gaba gare mu, musulunci shine gaba. Duk abin da za mu yi na rayuwar mu ta duniya, a siyasa, a mulki, a kasuwanci, ko menene dai, musulunci ya zamo shine gaba gare mu, kuma shine za mu aiki da shi. Ya ce wa minhu yadkhulul adu, a cikin wannan ne kuma rarrabuwa maki zai samu shigowa, wa tadhaqquf jihad, kuma ta sanadin wannan za ka ga jihadi ya rauni. Wannan yana sababar da rashin nasiha, rashin wa'azi, yana sababar da wannan za a ce su ce wannan unguwa wurin wa'azi, wannan da yana wannan fati ba zai je saurare shi ba, haka ma wannan ba zai je saurare wannan ba. Ka kenan rarrabuwa ta haifar mana rauni ga addinin mu na musulunci, ta haifa mana rauni. Kuma sannan in za ka je ka saurara, ba magana ta ba, maganar Allah da manzon Allah ta za ka saurari, amma saboda ra'ayinka na shi ya bambanta, yanzu ba za ka je ka saurari wa'azin shi ba, inda ne wa'azin malam wannan. To jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gyara halin mu, mu gyara wannan rayuwa ta mu da ke ciki. Kuma dukkan mu za mu bar duniyar nan gaba ɗaya, da abin da muka tara, da abin da muka abin nan duk za mu bar shi wallahi a wannan rayuwar duniya. Kuma in muka aikata aikin ƙwarai, za mu samu aikin ƙwarai a ranar alkiyama. In muka aikata mugun aiki, kuma mugun aikin za mu samu. Allah ta'ala shi kiyaye mu, shi gafarta mana. Na'am, ya ce kuma saboda mai duk wannan da maƙiyi da raunin imani za su shigo, Za su shigo saboda ta sanadin rabuwanmu a addinin musulunci, ta sanadin rabuwanmu a addinin musulunci. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wal mu'minuna wal mu'minati, mu'minai maza da mu'minai mata, sashen su masoya sashe na. Yanda kafirai da kafirai duk sashen su masoya sashe na, to haka mu'minai duk inda suke su kasance maza da mata akwai soyayya ta musulunci a cikin zukatansu. Ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su masoya ga sashi na. Sannan kuma ya amuru da bil ma'rufi, suna umarnin junansu da aikata alkhairi, wa yanha anil munkar, suna umartar junansu da aikata abin da bai da kyau ga abin da shahi musulunci. A ƙarƙashin wannan kuma wa yuqimuna salat, suna tsaye da sallah, su yi ta a cikin lokaci, ba abin da zai hana mai yin sallah a cikin lokaci na rayuwar duniya. Sannan suna fitar da zakkar dukiyar da Allah ya hore musu, suna fitar da zakkar dukiyar da Allah ya ba su, kuma suna taimaka ma addini ta hanyar dukiyar da Allah ya ba su. Wa yuti'una Allah wa rasula, kuma sun kasance masu da'a zuwa ga Allah, masu da'a zuwa ga manzon Allah. Allah ya ce wa'annan ulaika, wa'annan sayarhamuhumullah, da sanu Allah zai musu rahama. Tabba Allah zai musu rahama, ya gafarta musu kurakuransu, ya gafarta musu zunubansu, saboda inna Allah kana azizan hakima. Allah ya kasance mabuwayi ne ga dukkan abin da kake tunani akan shi, kuma Allah mai hikima na ga duk abin da ya so. Saboda haka ta'amul hadal masal, idan muka yi tu'amuli da wannan misali alladhi darabuna nabiyuna sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya muna misali, to an samu wannan hadisi daga Bashir, daga Nu'man dan Bashir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, masalul mu'minina, misalin mu'minai, mu'minai dai duk inda suke a cikin duniya, al'amuransu gaba ɗayansu na duniya, wato a haɗe wuri, a haɗe dunkule suke yin su a dunkule. Sai ka misali ya ce matsalar jasadi, kaman gangan jiki ne ta mutum. Abinda ake so a misalta mana a nan, ana so a misalta mana rayuwa ta duniya ta muminai gaba ɗayansu su kasance kaman jikin ɗan adam, kaman jikin ɗan adam. Lokacin da wata gaba ta samu rauni, to za ta ba jikin zai ba kowace gaba sako cewa a ɓangare kaza a cikin jikin nan to ya samu matsala. Lokacin da kuna musulmi aka ce to ga wani abu ya samu musulmi dan uwanka, in na kusa gare ka na kana dab da shi, to ka je inda shike. In na murna na ka tanya shi murna, in na bakin ciki ne ka tanya shi bakin ciki. In yana nesa gare ka, ka ji bakin cikin ga abin da ya samu musulmin ƙasa kaza ko wuri kaza, saboda mi? Musulmi ne dan uwanka, mumini ne dan uwanka. To haka ake son mummune su kasance, haka ake son bayan Allah nagari, musulmai mumini nagari su kasance ga duk inda sun ka samu kansu a wannan rayuwa ta duniya, su kasance maɗauri tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Na'am, manzo Allah subhanahu wataala ce wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minat, Allah ya rige yayi alƙawari ga mu'minai maza da mu'minai mata jannatin, wasu irin gonaki, lambuna da 'ya'yan itacen da baka taɓa ɗarsa a cikin zuciyar kalarsu ba. Wannan gonakin tajari min tahtiha al-anhar, ƙoramu na giya, na madara, na zuma, na nono, na dukkan abin da ɗan adam zai sha ya more a lahira a cikin aljanna. To wannan ƙoramu suna gudana a cikin wannan lambuna, a cikin wannan gidajen na ɗan aljanna. Bayan Allah ya ce khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin wannan aljanna. Wa masakin tayyiba, da mazauni ne masu tsarki a cikin aljanna, fi jannati, a cikin aljanna, fi jannatin adnin, a cikin aljannar zama. Wa ridwanu min Allah akbar. To bayan duk wa'annan yardar da Allah ya yi da kai, kana ɗan aljanna, Allah ya rige ya yarda da kai, ya amince maka, shine radiyallahu anhum wa radu anhu. To akbar, ya fi komi girma a cikin aljanna ga ɗan aljanna. Zalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma a cikin ga ɗan aljanna. Zalika huwa al-fawz al-azim. Ayyuhal muslimun, ya ku bayan Allah musulmi, laqad kana min an-na'am al-azima, babu shakka wanda ya kasance wata irin ni'ima mai girma da ɗaukaka mai girma a wurin Allah wadda zai yawa bayan shi, ita ce ni'imatul fiddi, ni'imatul ikhwati fiddi, ni'ima ta yan uwantaka a cikin addini. Babu ni'imar da yi wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Ranar alkiyama abuta Hulɗa zamantakewa ta soyayya a cikin zuciya tsakanin juna da juna, in ji Allah subhanahu wataala. Ba'dhum li ba'dhin aduwwun, yan uwansu za su kasance tsakanin kai da wannan wanda ka riƙe shi babban masoyinka, kafiri ne ba, maƙiyin Allah, maƙiyinka, maƙiyin addininka, kan riƙe shi masoyi a cikin zuciya, ba sun a ka riƙe shi masoyi, amma kasance addinin ka dan uwanka na addini ya yi shi. Amma riko yadda ka san za ka riƙe addini, za ka riƙe ɗan uwanka na addini, haka za ka riƙe shi, kuma haka kake haka mutu. Allah ce wannan abuta za ta kasance ba'dhum li ba'dhin aduwwun, sashin su za su sashi za su kace maƙiya juna. Sewa illal muttaqin, Allah ce sai waɗanda sun ka haɗu a duniya, sun kai abuta, sun kai zamantakewa, al muttaqin, don jin tsoron Allah kawai, sun yi don Allah kawai, su ɗaya za su samu cin nasara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Illal muttaqin, sai ma hajjin tsoron Allah. Zalika ya ce na'am wa rahmatul jamil akhbarna anhu subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna ikhwa. Haƙiƙa da mu'minai yan uwan juna su kasance mu'minai yan uwa ne ga mu'minai a ranar a nan duniya, yan uwantaka ta kasance a ranar alkiyama. Saboda ka bayan Allah, wato mu ji tsoron Allah, mu gyara rayuwarmu don abin duniya, don kuɗin duniya, don totun duniya, don kawar duniya. Kama kasance mu yi ƙiyayya da 'yan uwanmu na jini ko 'yan uwanmu na aƙida ko 'yan uwanmu na suni. Amma nan abin da ake karanta da mu 'yan uwantaka ta addinin musulunci, domin ita ce 'yan uwantaka a wurin Allah, 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Duk inda Allah ke kawo wal mu'minun wal mu'minati, to Allah yana kawo a ƙarƙashin musulunci, mumine maza da mumine mata duk sun kasance masoya na ga juna. To ana magana yan uwantaka ta addinin musulunci. To kada abin duniya, wanda sha'awa ta duniya ko wani neman kuɗi na duniya ya zamo ya rarraba, ya rabe mu tsakanina da kai, ya rabe ka tsakanin da wannan majalisa, wannan baka zuwa an tada sallah masallaci, wannan baka zuwa ka bi su sallah, saboda mi? Don iya rayuwar duniya. Wannan kuskure ne ya ku bayan Allah. Allah ta'ala shi haɗa hankulanmu, Allah shi haɗa zukatunmu a wuri guda. Duk abin da zai kawo ya kawo baraka ga musulmai, ya Allah ka nisanta da mu da shi. Allah muna roƙo gare ka, wannan siyasa tun karo muna, Allah ka sa a yi ta lafiya a ƙare lafiya. Duk abin da zai zama alkhairi Allah ga musulunci da musulmai, Allah ka tabbatar mu da shi. Duk abin da zai kawo tashin hankali da baraka da hirgita a musulmi, ya Allah ka nisanta da mu da shi. Allah ka gafarta mu zunubanmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirk wal mushrikin wa damir a'daka a'da din waj'al kalimataka hiya al-ulya ila yawmiddin. Allahumma la taj'al ad-dunya akthara hammana ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، فانصرنا على من ظلمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا. اللهم ما أردنا وأراد بلادنا بسوء أو فرقة فرد كيده إليه، فرد كيده في نحره، واجعل تدميره دمارا عليه، واجعل تدميره دمارا عليه. اللهم انصر جنودنا ومعينا، اللهم انصر جنودنا المرابطين على حدودنا، المربطين على حدود بلادنا. اللهم كن لهم مؤيدا، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا ومعينا. اللهم أصلح إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماءهم وآمن روآتهم واحفظ ديارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم ليرحمكم الله سبحانه وتعالى.